Fa Bilal Billa ya fito yana gode wa Naziru Sarkin Waƙa. Nana Aisha ta yi kace-kace da shugaban KEDCO. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren celebrity ɗin nan, wato Bilal Billa, ya fito yana gode wannan shahararren mawaƙin nan, wato Naziru Sarkin Waƙa. Inda da fari dai Bilal Billa ya fara da cewa a gaskiya ya gode wa Naziru Sarkin Waƙa da kuɗi da ya ce zai ba shi har kimanin naira miliyan 2. Ya ƙara da cewa a gaskiya Naziru Sarkin Waƙa ya gode masa sosai, sannan ya ƙara da cewa a gaskiya bai yi tsammanin Naziru Sarkin Waƙa zai masa wannan babbar kyauta ba. Sannan ya ƙara da cewa da son samu ne dai ya kamata Naziru Sarkin Waƙa ya taimaka dai ya zo ya masa wannan baiti, amma shi dai ba kuɗin ne ke buƙata ba, amma dai ya san in aka bashi kuɗin nan zai iya ƙara jarin waƙarsa da shi. Inda akan wannan magana da Bilal Billa ya yi ne dai ta tada rikici a TikTok. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. So da farko ina gode wa Allah domin na san burina yana gab da cika. Sannan kuma ina gode wa duk mutanen da suka yi tagging Sarkin Waƙa jiya kan post ɗin da na yi. Har Allah ya taimake ni Sarkin Waƙa ya ga wannan tagging da ake mai kuma ya yi reply a kai. So Sarkin Waƙa, gaskiya ban da abin da zan ce banda na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Duk da ka ban zaɓi guda biyu akan ko aban 2 miliyan naira in je in yi amfani da shi wajen ƙara gina career ta, ko kuma in jira kamar irin wata 3 haka har dai Allah ya baka dama da lokaci da za ka samun verse. So gaskiya wannan 2 miliyan din ina da buƙatar ta sosai, ba wai kaɗan ba, sosai. Amma gaskiya ina so zan haƙura da ita don ni na fi buƙatar wannan verse ɗin naka. In Allah ya yi ka samun verse ma, na san zai iya samun miliyan 100 ko fin haka ma saboda darajar ka da sauransu. Sai ni murna ce gaskiya ta ishe ni ma, ban san me zan ce ba gaskiya. Allah ya saka da alkhairi. Zan jira in Allah da har wata 3 nan da ka ce, har Allah ya baka time dama, saboda EP ma zan saki, amma na fasa saki har sai Allah ya baka dama ka sa wannan verse ɗin. Sannan kuma na san wannan abu ne kusan zan ce ba wai ba dai a fiye yin shi ba arewa haka. Mu ma zai ba mu dama in muka girma za mu ɗauko na ƙasa da mu, Allah ya da mu ma mu taimaka musu kamar yadda kuka yi. Allah ya saka da alkhairi. Na gode wa kowa da kowa da duk wanda suka yi tagging Sarkin Waƙa. Allah ya saka.
Kanmu da dawowa, labari na gaba a halin yanzu shine Nana Aisha ta yi kace-kace da shugaban KEDCO bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine ke ta trending na wannan shahararriyar yar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, inda ta fito take kalubalanta ko kuma dai take cewa a gaskiya fa yanzu KEDCO sun rena wa mutane wayo, sai su ce a dinga kawo kuɗin wuta amma kuma ba sa kawo wutan nan. Ta ƙara da cewa a gaskiya fa a unguwar da take in ba a yi wasa ba za a zana ɗan KEDCO. Sannan ta ƙara da cewa a gaskiya magidanta suna ƙoƙari sosai, mun kuwa ƙoƙarin da suke yi ya wuce misali, cewar Nana Aisha. Sannan ta ƙara da cewa a gaskiya fa magidanta suna yin ƙoƙari domin su ga sun nemo kuɗin da za su ba wa KEDCO, amma kuma KEDCO ba ta kawo wuta. Sannan ta ƙara da cewa gaskiya magidanta su ci gaba da ƙoƙari domin ko kuɗin haya ma ya ishe mutum a yanzu. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wani abu na kasa gane shi. NEPA suka ga iska. Idan su baya ganin iska fa. Ana iska, NEPA su ɗauke wuta. Wannan ƙasan fa babu wani gyara ba gaskiya. Ana so a maida mu da yanda muke da, wanda tazaran talaka da mai kuɗi haka ne. Kun san talaka yanzu a wannan zamanin, talaka yakan iya daure, ka gan talaka ne amma yakan iya daure ya hau mota. Wai a lokacin da, in ji bakin mamanmu ta ce, in kai talaka talaka ne. Ba ka taɓa gan talaka yana zama a department wai shi kaɗai yana da two bedroom yana zama, ko kuma sunan shi talaka, ci a gidan shi da kyar. Kuma yakan iya biyan kuɗin gidan. Da a'a, sai dai a zauna a cikin gida. A yi irin family house ɗin nan ana zaune. Kowa na da ɗakin shi da ɗaya da ɗaya da ɗaya. Talaka kenan. Ba abin da ake ci sai tuwon dawa da tuwon gero da tuwon masara. Shinkafa sai sallah. Talakan da kenan. So yanzu ana so a maida mu wannan zamanin da ɗin nan. So tunda talaka zai iya hau mota, Talaka zai iya zauna a gida shi kaɗai, ya je mata bai da ko sisi, ci na gagara, amma yana iya affording ya biya kuɗin gida. So ba a gane bambanci mai kuɗi da talaka. Bambancin kaɗan ne, kaɗan ne. Saboda wani talakan ma abin da yake ci a gidan shi, wani mai kuɗin ma baya ci. Haka zancen yake. Yanda zai zage ya ci abin da ransa yake so, mai kuɗin a cikin gidansu, so nawa kake zuwa gidan masu kuɗi kaga an tuka tuwo miyan kuka babu nama, kuma mai kuɗi ne. Talaka kuma ba zai iya cin haka ba gaskiya. Zai ba iyalinsa the best. Zai providing musu abinci su ci, wadatacce abinci su ci, su ci wa ransu. Tunda za a iya yi a ce shugaban ƙasan da ya mana alƙawari, Ahmed Tinubu, ya ce in ya hau kan mulki, first abin da zai fara shi ne yana cikin abubuwan da zai yi wanda zai tabbatar ya kawo da wuta da bill da ake bayarwa ɗin nan, da a sauke bill ɗin nan, kinga za a ba kowa prepaid kenan. Ya yi alkawarin bayar da wuta. Kuma in bai cika wannan alkawarin nan ba, in ya dawo wani zaɓe, kar ku zaɓe shi. Shi da bakin shi fa ya furta, da bakin shi wannan magana. To yanzu kun gani, an bar muku zaɓi, ko ku zaɓe shi ko kar ku zaɓe shi. Tunda ya ce in bai bayar da wuta ba, in ya dawo kar a zaɓe shi. Tunda for the fact da shi shugaban ƙasan da ya wani alƙawari, sola zai sa a gidan shi na biliyan 10. To kun ga maganan gyaran wuta a ƙasar nan babu. Babu. Abin fa sai ƙara lallacewa yake. Yanzu a ce tun jiya da aka ga iska, iska fa, ba fa ruwa aka yi mana wani serious ba, iska kawai aka yi fa, har yau ba wuta. Har yau. Sai a zo a kawo maka wani shegen bill a wata, baka taɓa shan wuta 24 hours ba, amma sai a kawo maka bill 100,000, 150. Haka ake kawo bill ɗin. Kana kake kawo, nawa ne albashin? Yaushe ka gama biyan school fees? Yaushe ka gama biyan kuɗin gida? Yaushe ka gama biyan cikinka, abincin da zaka ci a cikinka, ka zo ka biya NEPA kuma na nan standby na jiran ka. Ko 100,000 da suke kawo, wani bai karɓa albashin 100,000. A watan da suke kawo 100,000 wai ka biya kuɗin wuta. Wani baya karɓan 100,000. To ta yaya za ka meet up da kai ma kan kanka salary naka bai kai 100,000 ba? Amma an kawo maka bill 100,000. Kun gan da suka mai da ƙasar nan? To waye zai gyaran ƙasan? Kuma babu wanda ya kashe wannan maganar wuta tun daga kan Obasanjo ne har yau. Dukkansu ba na so muna kiran suna, an ce mu daina kushe namu yan arewa. To in ba mu kushe su ba, ta yaya za su gyara? Ba ka san lissafo sunayen wanda hannunsu na cikin maganar NEPA ne. Amma yan arewa mu na ciki dumu-dumu. An ce naka naka ne. Duk yadda yake kar ka sayar da shi a kasuwa. Amma kuma su suke kashe mu. To ya za mu yi? Sai dai mu bar su da Allah. Duk sun fi ƙarfinmu. Babu yadda muka iya da su, sai dai mu bar su da Allah. In sun fi ƙarfinmu, ba su fi ƙarfin Allah ba. Muna da rai, muna da lafiya. There is hope, insha Allah, da izinin Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace a ƙasar nan, ƙasar nan. Wallahi tallahi ji nake da ina da hanya ne da na bar ƙasar nan. Wallahi. In je can, ko in je ma ina wanke-wanke ne, ko in je ina wanke, ina reno abin nan ne. Aiki ma kenan kake nema, ina neman aiki ya gagare ni. Na iya dafa abinci ba sosai. Na iya dafa abinci. Wanda zai ɗauke ni dafa abinci ma ban samu ba. Na nema, na nema, na gaji. Allah ya sa mu dace a ƙasar nan.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Bilal Billa ya fito yana gode wa Naziru Sarkin Waƙa bayan bullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine ke tattalin na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Bilal Billa. Ya fito yana gode wannan shahararren celebrity ɗin nan kuma shahararren mawaƙi, wato Naziru Sarkin Waƙa.
Inda kowa ya sani dai a jiya Naziru Sarkin Waƙa ya saki wani faifan bidiyo inda yake magana akan cewar zai iya ba wa Bilal Villa kuɗi har sama da miliyan 2, inda akan wannan ne dai Bilal Villa ya fito yake gode masa akan abin da ya yi. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya fa shi yanzu ba kuɗin ne yake buƙata ba dai, ya fi buƙatar wannan baiti, domin kuwa in Naziru Sarkin Waƙa ya taimaka ya masa wannan baiti, zai iya samun kuɗi ma har kimanin miliyan 10. Sannan ya ƙara da cewa shi fa ba raina kuɗin ya yi ba ko kuma wani abu, amma dai kawai shi dai ya fi buƙatar wannan baiti ne. Inda akan wannan maganar da Bilal Villa ya yi ne dai ta tada rikici a TikTok. Kun ji cewa Nana Aisha ta fito ta yi kace-kace da shugaban KEDCO bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wannan shahararriyar yar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, ta fito tana cewa a gaskiya fa magidanta suna ƙoƙari, domin kuwa magidanta suna ƙoƙarin su don su ga sun biya KEDCO haƙƙinsu, amma kuma KEDCO ba sa kawo mutane wuta. Sannan ta ƙara da cewa a gaskiya magidanta su ƙara ƙoƙari akan yadda suke yi, Allah zai kawo musu sauƙi al'amuransu. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.